الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addinin daga Allah Subhanahu wa Ta'ala yake. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen ya kasance mutum ya gane cewa wannan addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta shi ne saboda kulawa da maslahohin bayi. Idan ba a manta ba, a darasin da suka gabata mun faro bayani akan misalai na manufofin shari'a a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya, kuma yana daga cikin waɗanda suka fi ilimi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya taɓa ganin kansa a mafarki, sai ya ga an kawo masa wani nono ya sha, ya sha ya ƙoshi, da ya rage sai ya ba wa Umar. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da me ka fassara wannan mafarkin? Sai yake cewa na fassara shi da ilimi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa Umar radiyallahu anhu yana daga cikin malamai. Umar Allah, saboda mafarkin annabawa gaskiya ne. Umar radiyallahu anhu yana daga cikin sahabbai waɗanda suka yi halifanci na annabta. A baya mun kawo misalai da yawa na ayyukan Sayyidina Umar wajen kare addini, inda a darasin baya muka yi bayani cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana manya-manyan sahabbai fita daga Madina, ba don wani abu yi haka ba illa saboda kasancewar fitarsu daga Madina yana iya jawowa ya zama cewa wasu matsaloli idan suka taso na addini babu waɗanda za su iya tattauna su domin samun musu mafita. Yana daga cikin abubuwan da aka rawaito daga Sayyidina Umar waɗanda za su nuna mana girmansa da kuma mahimmancinsa da kuma irin yadda yake kulawa da manufofin shari'ar addinin Musulunci, shine abin da aka rawaito cewa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana hana dukkan abin da zai kai zuwa ga shirka. Sannan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance shine farkon wanda ya samar da makaranta ta musamman wacce ake koyar da 'ya'yan musulmai. Wannan dai yana daga cikin abubuwan da muka faɗa na Sayyidina Umar. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi domin ya kare manufofin shari'ar addinin Musulunci shine yana takura wa waliyai cewa su ba wa mace wanda take so. Kamar yadda aka rawaito cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aikata hakan a zamaninsa. A wannan aikin na cewa kowace yarinya a bata wanda take so, matuƙar mutumin nan mutumin kirki ne, wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci kuma yana dacewa da manufofin shari'ar Musulunci. Saboda me? Saboda duk lokacin da aka ba wa mace wanda take so, to wannan zai fi taimakawa wajen ya zama cewa an tabbatar da maslaha aure, saboda za ta fi masa biyayya, sannan kuma shi ma mijin zai fi jin daɗin zama da ita. Kuma kamar yadda muka sani, aure yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda suke kiyaye Maqsadun nasl. Saboda haka maqsadun nasl shine tsatso. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin abubuwa guda biyar waɗanda shari'arsa ta zo domin ta kare shine kiyaye tsatso. Saboda haka Umar radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa duk lokacin da aka samu mace tana da wani wanda take so, to a bata shi. Umar radiyallahu anhu yana daga cikin abubuwan da ya yi waɗanda za su taimaka wajen kiyaye manufofin shari'ar addinin Musulunci shine Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen ya hana cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Farko dai Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen ya hana cewa namiji ya daina shiga wajen mata waɗanda suke ba muharramansa ba. An rawaito cewa Umar radiyallahu anhu yana cewa kada mutum ya je ya dinga shiga wajen matar da mijinta baya nan. Saboda haka sai wani mutum ya tashi yake cewa da Umar radiyallahu anhu, ina da wani ɗan uwa ko kuma ɗan baffa wanda ina da wani ɗan uwa da kuma ɗan baffa na waɗanda suka fita yaƙin ɗaukaka kalmar Allah, suka kuma mun wasiya da ahalinsu. Shin zan iya shiga wajensu? Sai Umar radiyallahu anhu ya doke shi da wata 'yar bulala ya ce, kada ka shiga, kada ka shiga. Umar ya tashi domin ya bar gurin. Ya tashi domin mutumin ya bar gurin. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana hana mutane su dinga yin magana da matan da ba nasu ba. Ya kasance yana yi musu uquba. Akwai wani lokaci da Umar radiyallahu anhu ya wuce kan hanya sai ya ga wani mutum yana yi wa wata mace magana, sai Sayyidina Umar ya sanya musu bulala. Sai ce, ya kai Amirul Mu'minin, ai wannan matata ce. Sai Umar radiyallahu anhu yake cewa, a me yasa to kake tsayawa tare da matarka akan hanya? Kaga wannan abin da kake zai iya sawa musulmai su ci namanka. Sai Umar yake cewa, ya kai Amirul Mu'minin, yanzu nan muka shigo Madina, mun tsaya ne muna shawarar ina ya kamata mu sauka. Saboda haka Umar sai ya ɗaga bulalan yake cewa, in kana so kana iya yi min kisasi ya kai Abdullah. Saboda haka Umar radiyallahu anhu ya kasance yana hana yin magana da matan da suke ba muharramai ba. Kuma kamar yadda aka faɗa, Umar radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen raba tsakanin mata da maza har a gurin ibada. Saboda gurin alwala ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya raba gurin alwalan maza daban, ya sanya gurin alwalan mata daban. Kuma Umar radiyallahu anhu ya kasance yana hana mata a su je duk gurin da za su iya haɗuwa da namiji. Sannan Umar radiyallahu anhu bai tsaya a nan ba, har ma ya hana maza su yi ɗawafi tare da mata. Akwai lokacin da ya ga wani mutum yana tare da mata sai ya doke shi da bulala. Sai mutumin yake cewa, ya kai Umar, in dai ka kyautata to ka zalunce ni, idan kuma ka munana to baka sanar da ni ba, ma'ana baka bi hanya mai kyau wajen koyar da ni ba. Saboda haka Umar radiyallahu anhu sai ya miƙa masa bulalar yake cewa da shi ga ta nan ya yi masa ƙisasi. Saboda haka sai yake cewa, ai ba yau zan maka ƙisasi ba. Daga nan dai Umar radiyallahu anhu ya ta yi wa mutumin magana har mutumin ya ce ya yafe masa. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Umar ya yi ba don wani abu ba illa domin ya kare addinin Musulunci, ya kare mutane daga shiga cikin tasku, shine Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen karantar da 'yan kasuwa. Saboda haka Umar radiyallahu anhu ya kasance yana karantar da 'yan kasuwa. Umar radiyallahu anhu ya kasance yana cewa, la yaqudu fi suqina man la ya'rifu riba.
Yana cewa duk mutumin da bai san hukunce-hukuncen riba ba, to kada ya zo ya zauna a cikin kasuwarmu. Ya kasance yana cewa la yabi fi suqina illa man tafaqqaha wa illa akala riba sha'a am aba. Yana cewa duk mutumin da ya zo kasuwan nan bai san hukunce-hukuncen riba ba, to bai kamata ya zauna ba. In ya zauna kuma, to tabbas zai ci riba ko ya so ko bai so ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa duk mutumin da bai yi ilimin fiƙihu ba, to kai ya zo ya zauna a cikin kasuwarmu. Idan kuma ya zo ya zauna, to tabbas zai ci riba ko yana so ko kuma baya so. Saboda Sayyidina Umar yana so 'yan kasuwa su kyautata kasuwancinsu, har sai da ya samu ma'aikaci na musamman ya sanya a kasuwar Madina. Ya sanya a kasuwar Madina, kamar yadda aka rawaito cewa Umar radiyallahu anhu ya sanya Sa'ib bin Yazid a matsayin ma'aikaci a kasuwa. Saboda me? Saboda ya dinga kula da taharrukin 'yan kasuwa, ya dinga kulawa yana ganin harkokin da suke na kasuwa, idan da gyara ya gyara musu. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da za su nuna mana irin yadda Umar radiyallahu anhu ya kula da manufofi na shari'a wajen kasuwanci. Kamar yadda aka rawaito, Umar radiyallahu anhu bai tsaya kawai akan sanya ma'aikaci wanda zai kula da 'yan kasuwa ba, a'a, shi kanshi ya kasance yana yawo da kanshi da 'yan bulalarsa, yana ganin a waɗanda suke yin kasuwanci, idan ya ga kuskure sai ya ƙoƙari ya gyara wa mutane. Kamar yadda aka rawaito, Sayyidina Umar radiyallahu anhu akwai lokacin da yakan shiga ya lazumta wa 'yan kasuwa cewa su siyar da kaya da wani farashi na musamman. An rawaito cewa akwai lokacin da Umar radiyallahu anhu ya wuce Hatib bin Abi Balta'a, ya same shi yana siyar da zabib. Saboda haka sai Umar radiyallahu anhu ya ce masa, ko dai ka ƙara a kan farashin da kake siyarwa ko kuma ka bar kasuwanmu. Saboda haka Umar radiyallahu anhu ya kasance yana bibiyar 'yan kasuwa, ba kuma don wani abu yake bibiyar su ba illa saboda kawai yana so ya yi ƙoƙari ya ga an yi kasuwanci kamar yadda addinin Musulunci yake a faɗa. Don haka, kamar yadda Abu Adi ya rawaito, yana cewa akwai wani lokaci da muna zaune a masallaci, sai Umar bin Khattab ya tashi, sai muka ce masa, ya kai Amirul Mu'minin, ina za ka tafi? Sai yake cewa ina so zan tafi kasuwa ne domin na ga abin da yake faruwa a cikinta. Saboda haka Umar radiyallahu anhu sai ya ɗauki ‘yar bulalarsa ya tafi, mu kuma muka zauna muna jiran shi. A lokacin da Umar ya dawo sai muka ce, ya kai Amirul Mu'minin, yaya kaga kasuwa? Sai yake cewa ra'aitul abda wal mawali, ra'aitul abda wal mawali julla ahliha wa ma biha min al-arabi illa qalilan. Sai ce na ga cewa mafiya yawan waɗanda suke cin kasuwancin bayi ne da kuma barori, amma Laraba ba su da yawa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu hakan bai ji daɗinsa ba, saboda yana ganin idan mawali da sauransu suka mamaye kasuwan, to nan gaba Larabawa za su dinga yin buƙata zuwa gare su. Saboda haka waɗannan abubuwan da muka yi bayani suna nuna mana girman Sayyidina Umar radiyallahu anhu, suna nuna mana irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kula da al'amarin kasuwanci da kuma dukkan abin da zai iya taimakawa mutane wajen tafiyar da harkokinsu na yau da kullum. Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai tsaya a nan ba, kamar yadda malamai suke faɗa, hatta abin da yake da alaƙa da abinci ma Sayyidina Umar ya kula da shi, saboda shi ma kula da abinci yana daga cikin abubuwan da za su tabbatar da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Domin duk lokacin da abinci ya ɓaci, to zai iya taɓa rai. Kaga kuma kiyaye rai shine yake ɗaukar daraja ta biyu daga cikin darajojin kiyaye a maƙasid shari'a, wato manufofin shari'ar addinin Musulunci. Yana ƙoƙari wajen ya yi wa mutane bayanin wasu daga cikin nau'uka na abinci waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta. Yana cewa aljaradu zakiyun kulluhu wal hitan zakiyun kulluhu.
Yana cewa a gaba ɗaya fara ta halatta a ci, kuma babu wani abu wanda yake mara kyau a cikinta. Hakanan shi ma kifi ya halatta a ci. Saboda haka Saidina Umar radiyallahu anhu, akwai kuma wasu nau'uka na abinci waɗanda Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana hana mutane su ci, ba don wani abu ba illa saboda kada ya jawo musu matsala. Daga ciki, ya kasance yana hana mutane su dinga yawaita cin abinci. Ya kasance kuma yana hana mutane yawan cin nama, saboda yana cewa shi ma nama idan ya yi wa mutum yawa to yana iya cutar da mutum kamar yadda giya take cutar da mutum. Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan aikata kyawawan ayyuka. Ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan cewa su yi ƙoƙari wajen aikata kyawawan ayyuka waɗanda za su amfane su a rayuwarsu ta yau da kullum. Kamar yadda malamai suka rawaito, Saidina Umar ya kasance yana koya wa mutane tawalu'u. Ya kasance yana cewa ku yi tawalu'u, ku ƙasƙantar da kai ga waɗanda kuke koyar da su ilimi, kuma waɗanda suke koya a wajen ku su ma su ƙasƙantar da kai, saboda wannan yana daga cikin abubuwan da zai taimaka wajen a ji daɗin rayuwa. Yana daga cikin abubuwan da ba za a manta da Saidina Umar ba waɗanda ya yi su ba don wani abu ba illa saboda kulawarsa da manufofin shari'ar addinin Musulunci, shine sanya tarihul hijiri. Sanya tarihul hijiri, ma'ana Saidina Umar radiyallahu anhu shine wanda ya ƙirƙiro tarihul hijiri wanda muke amfani da shi, ma'ana tarihin Musulunci, kalandar Musulunci. Saidina Umar shine farkon wanda ya fara ƙirƙiro ta. Kamar yadda malamai suka rawaito, an taɓa zuwa wa da Umar da wani sak wanda aka yi shi a Sha'aban. Sak shine kamar wata takarda wacce ake rubuta ƙara ko kuma wata husuma da ta faru tsakanin mutane, ko kuma wata shaida ta mallakar gida ko kuma ta mallakar abin nan fili. Saboda haka lokacin da aka zo wa da Saidina Umar ɗin wannan sak ɗin, sai aka rubuta cewa a Sha'aban abin ya faru. Sai Saidina Umar yake cewa, wannan Sha'aban, Sha'aban ɗin da muke ciki ko kuma Sha'aban ɗin da zai zo? Sannan sai ya ce da sahabbansa, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu ya kamata ku sanya wa mutane wani abu wanda za su iya ganewa, mana wanda za su iya gane tarihi da shi, za su iya gane kalanda, yau nawa ga wata ne. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ya kamata mu yi amfani da tarihin Rumawa. Wasu kuma suka ce a'a, a bashi, saboda su suna amfani ne da tarihin zamanin Zulkarnain, ma'ana suna rubuta tarihi ɗinsu ne daga zuwan Zulkarnain har zuwa yanzu, don haka ba zai yiwu a yi amfani da shi ba. Wasu kuma suka ce a'a, a yi amfani da tarihin Farisawa. Sai wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ai su kuma Farisawa matsalar su a duk sarkin da ya hau yana iya canzawa. Saboda haka sai daga ƙarshe sai suka yi ittifaƙi akan cewa a sanya tarihin daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Saboda haka sai aka sanya tarihi daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Saboda haka Saidina Umar radiyallahu anhu shine farkon wanda ya fara ƙirƙirar tarihi wanda muke amfani da shi na hijiriya, wato tarihin Musulunci. Na haka wannan ma abin da Saidina Umar ya yi shi ma yana daga cikin kulawa da manufofin shari'ar Musulunci, saboda zai taimaka wajen fahimtar wasu abubuwa waɗanda suka faru na addini, irin yaƙuƙukan da suka faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana Madina. Sannan za su taimaka wajen a kiyaye dukiya ta fuskar cewa idan ka ci bashi ko kuma wani abu, za a iya rubuta ranar da ka ci da wannan tarihin na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar radiyallahu anhu mutum ne mai ilimi kamar yadda muka yi muku bayani. Saboda haka ya kasance a dukkan wani abu wanda zai iya amfanar mutane, to.
Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana yin shi. Yana daga cikin abubuwan da ba za a manta da Sayyidina Umar ba radiyallahu anhu shine an ce shine wanda ya haramta bai'ul wafa. Abin da ake kira bai'ul wafa shine mai saye da mai siyarwa su ittifaki cewa duk lokacin da mai sayarwa ya dawo wa da wanda ya siya kuɗi, to zai dawo masa da kaya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana wannan ciniki saboda yana ganin wannan ciniki zai iya jawowa ya zama cewa a cutar da mai siyarwa ko kuma mai sayarwa, sannan kuma ya saɓawa manya-manyan ƙa'idoji na ciniki. A cikin wannan darasi wanda ya gabata za mu gane irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kula da manufofin shari'ar addinin musulunci, inda muka yi bayani cewa yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi waɗanda ya kula da manufofin shari'ar addinin musulunci shine kulawa da ya yi wajen hana waliyi ya aurar da 'yarsa ga wanda ba ta so. Akwai waliyin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya takura masa cewa sai ya aurar da 'yarsa ga wanda take so. Sannan yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi domin kare manufofin shari'a shine ƙoƙari wajen hana cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Ƙoƙari wajen hana cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen raba mata da maza hatta a wajen ɗawafi, kamar yadda ya yi ƙoƙari wajen hana mata da maza a cakuɗuwa da maza, kamar yadda ya yi ƙoƙari wajen hana mata cakuɗuwa da maza a wajen alwala da sauransu. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi waɗanda suke nuna yadda yake kare shari'ar musulunci shine ƙoƙarin koyawa 'yan kasuwa ilimin kasuwanci. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya ma'aikaci na musamman wanda zai dinga kula da harkokin 'yan kasuwa. Sannan kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana cewa duk mutumin da bai nemi ilimin musulunci ba to tabbas zai ci riba ko ya so ko ya ƙi. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kulawa da manufofin shari'a, saboda wannan abin da ya yi na kula da harkokin 'yan kasuwa da kuma taharrukinsu da kuma cewa dole sai sun yi ƙoƙari sun koyi ilimin kasuwanci, wannan yana taimakawa wajen kiyaye a dukiya, yana taimakawa wajen kiyaye dukiya. Yana daga cikin abubuwan da muka faɗa na Sayyidina Umar waɗanda suke nuna kulawarsa da manufofin shari'a shine Sayyidina Umar ya hana yawan cin abinci. Ya hana yawan cin abinci, sannan ya hana yawan cin nama. Yana cewa nama idan ya yawa to shi ma yana da illa kamar yadda giya take da illa. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da za su sa mu gane irin yadda yake kulawa da manufofin shari'ar musulunci, saboda yana daga cikin manufofin shari'ar musulunci shine kiyaye rai daga dukkan abin da zai iya cutar da ita. Yana daga cikin abubuwan da muka faɗa waɗanda ba za a taɓa mantawa da Sayyidina Umar ba shine kula da tarihul hijiri. Ma'ana Sayyidina Umar shine farkon wanda ya sanya tarihul hijiri. A baya da can babu wani abu mai suna tarihul hijiri, ma'ana babu tarihin da musulmai suke amfani da shi, sai dai wasu tariha-tarihan wanda wani lokacin ana iya neman taimakekeniya da su. To amma Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da ya zo sai ya yi amfani da tarihul hijiri ba don wani abu ba, saboda musulmai su dinga gane wasu abubuwan waɗanda suke da alaƙa da su, su gane ranar da abin ya faru ko kuma shekarar da ta faru. Abu na kusan ƙarshe wanda muka rufe da shi shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya haramta bai'ul wafa. Abin da ake kira bai'ul wafa shine a yi ciniki da niyyar cewa duk lokacin da mai siyarwa ya dawo wa da wanda ya siya kuɗinsa to zai dawo masa da kayansa. Sayyidina Umar yana ganin wannan cinikin bai dace da shari'a ba, saboda za a iya cutar da mai sayarwa a ciki. Za a iya cutar da mai sayarwa a ciki. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman Sayyidina Umar da faɗin iliminsa da kuma irin yadda yake kulawa da manufofin shari'ar addinin musulunci. Kuma wannan shine zai ƙara nuna mana cewa sanin manufofin shari'ar musulunci yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen gano hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa ba su ambace su ba.
Wannan kusan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai albarka. Godiya ta musamman ga gidan TV na Wisal Hausa TV wanda yake watsa shirye-shirye waɗanda suke amfana al'umma. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, kuma ina fatan za a kasance tare da mu a wasu darasan waɗanda suke da matuƙar mahimmanci ga rayuwar al'umma. Kafin wannan lokacin nake fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa mu a cikin abin da zai amfane mu a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.